A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin ɗewata baiwa ko bawa. Mutum ya ga a cikin mafarki ya ɗewata bawansa ya zama ɗa, ga abin da ya shafi gani a Nabulsi ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 238, 239, babu la'aini, babu da yake magana akan harfin la'aini, yake cewa duk wanda ya ga ya ɗewata bawansa, to lallai yana nuna cewa mai yiwuwa a wannan shekara Allah zai ba shi hali ya layya. Duk wanda ya ga ya ɗewata bawansa, to lallai mai yiwuwa ƙila arziki zai samu da zai yi layya har ya ma mutane. Duk wanda ya ga ya ɗewata baiwarsa, to haƙiƙa mai yiwuwa sakinta zai yi, in yana da mata sakinta zai yi, in yana da baiwa sakinta zai yi. Idan ya ga ya ɗewata abin da ake mallaka a cikin mafarki, ana tsorace masa mai yiwuwa mutuwa zai, saboda abin da ya sa almautu al'ituku, ita mutuwa yanda ka san ɗoyeci ne. Duk wanda ya ga ya ɗewata baiwarsa ko ya ɗewata bawansa, mai yiwuwa ƙila rasuwa za ta zo masa inda baya zato. Wasu suka ce a'a, baƙin ciki da ƙunƙunar zuciya da wahala za ta fita daga cikin wayansa. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.